Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shamsiya Sani Husaini, wacce aka fi sani da MS Catering Academy. So a bidiyon mu na baya mun koyar da ku yadda za ku yi fankasau. A wannan bidiyon namu muna so mu koyar da ku yaya uwar gida za ta yi miyan da za a ci fankasau da shi. So da farko dai uwar gida kina da buƙatan ƙashi, tantakwashi, kina da buƙatan kayan miya, watan tattasai, tarugu, tumatir, albasa. Sannan uwar gida kina da buƙatan alayyaho ko zogale, dukkanin wanda uwar gida ta samu zai je a wannan miyan. Uwar gida kina da buƙatan gyaɗa. Zan ƙara lissafawa: kayan miya, alayyaho, gyaɗan miya, seasoning, spices. Uwar gida kina haɗa wa'annan abubuwan kin samu miyan taushenki. So ya uwar gida za ta bi gurin process ɗin haɗa wannan miya? So da farko dai uwar gida za ta tsaftace kayan miyanta, ta wanke shi, ta cire dukkan wani datti. Sai uwar gida ta markaɗe wannan kayan miyan, tattasanta, tarugu, tumatir da albasa. Uwar gida ta juye shi a bowl. Sannan uwar gida ta ɗauko ƙashinta na tantakwashi, ta ɗauraye shi da ruwa, ta zuba shi cikin tukunya. Sannan ta kawo seasoning ɗinta da spices ta zuba a cikin wannan ƙashi, ta ɗaura shi a wuta na tsawon minti 30 wannan tantakwashi ya dahu. Bayan wannan tantakwashi ya ɗauko kaman a kaso uku, ya yi kashi biyu a dahuwa, sai uwar gida ta ɗauko wannan niƙaƙƙen kayan miyan nata ta zuba akan wannan tantakwashi ya ci gaba da dahuwa. A lokacin da uwar gida ta ga wannan kayan miyan nata ya kai ya dahu, uwar gida za ta ɗauko soyayyen man gyaɗanta ta zuba. Ba a saka man gyaɗa da yawa, man gyaɗa ɗan daidai uwar gida za ta sa, diba da a jikin tantakwashin nan akwai man gyaɗa, gyaɗan da za mu yi amfani da shi akwai man gyaɗa, sannan fankason nan kuma an soya shi a cikin man gyaɗa. So uwar gida in so samu ne ki ajiye man gyaɗa a gefe. Idan kuma har kina da ra'ayi, so don Allah kar ki cika man gyaɗa a ciki, domin zai hana wanda suke son su ci su ci, saboda wannan man gyaɗan zai ginsar da su. So bayan uwar gida ta zuba wannan kayan miyan nata ya dahu, sai ta kawo wannan gyaɗan miyan nata ta zuba. Uwar gida za ta iya amfani da garin gyaɗan miya, kuma za ta iya yin amfani da gyaɗa wanda aka yi shi domin kunun gyaɗa. Uwar gida duka za ta iya amfani da shi. Bayan uwar gida ta ga kayan miyanta ya dahu, sai ta ɗauko wannan in gyaɗan kunu ne wanda aka yi domin kunun gyaɗa. Uwar gida idan ta ɗebo wannan gyaɗan za ta dama shi, ta sa ruwa ta dama, ta tsinkar da wannan gyaɗan tukunna kafin ta zuba a ciki. Idan kuma garin gyaɗan miya ne, uwar gida za ta zuba shi direct a cikin wannan ruwan miya. Bayan uwar gida ta zuba gyaɗan miyanta ta motsa, za ta bar shi kamar na tsawon minti 10 zuwa minti 15. Bayan wannan gyaɗan miya da kayan miya da ƙashi sun haɗe, sannan uwar gida sai ta kawo alayyahonta ta zuba. In zogale ne ma a daidai wannan lokacin ne za ta zuba shi. Idan uwar gida tana da yakuwa, shi ma za ta iya ɗan tarfa shi kaɗan a cikin wannan alayyaho. So bayan uwar gida ta zuba, za ta motsa shi. A daidai wannan lokacin da uwar gida ta da zuba alayyahonta, za ta kawo seasoning ɗinta da spices ɗinta ta zuba a ciki. Bayan uwar gida ta sa, za ta motsa shi. Idan uwar gida ta motsa, za ta mai da tukunyanta ta rufe, ta bar shi na tsawon minti 10. Tsawon minti 10 shi kenan uwar gida kin samar da miyan cin fankason ki cikin aminci, cikin jin daɗi. Amma a duk lokacin da abin da za a ci fankasau da shi, kamar waina, kamar fankasau, wanda ana soya su ko ana gasa su da man gyaɗa, idan uwar gida ta cika man gyaɗa a cikin miya bai fiye yin daɗi ba. So mu kula da dukkanin abin da aka soya shi za a ci shi da miya. So a cikin wannan miyan a yi baya-baya da man gyaɗa domin inganta lafiyarmu.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.